Zanga-zangar ta lumana na ci gaba da gudana a jihar Legas cikin kwanciyar hankali da salama, inda jama'a a sassan birnin ke ci gaba da kai komo, sai dai ta tsayar da harkokin kasuwanci da dama da ma na masana'antu. Kasuwar Abbatuwa da ke jihar Legas ita ce mayanka da kuma kasuwar dabbobi mafi girma a kudancin Najeriya, inda akalla a kullum ake yanka shanu 1,500 zuwa 2,000, baya ga dubban da ake fita da su zuwa jihohi masu maƙwabtaka da jihar. Sai dai a yanzu ta kasance tamkar filin ƙwallo tun ranar Alhamis da aka fara zanga-zangar. Mansur Muhammad matashin mahauci ne da ke aiki a kasuwar ta Abbatuwa, ya shaida cewa zanga-zangar ta kassara harkokin dubban jama'a a kasuwar.
Eh to, a kullum dai a kasuwan nan muna yanka akalla za mu ce banda shanun da suke fita ma waje muna yanka kamar 1,500. To kasancewan wannan zanga-zanga da ake ta magana, ina jin a yau ba mu yanka saniya ko ɗaya ba ma. Nadiyan kowa yana fargaba, yana tsoron zuba dukiyan shi kar ta je ta salwanta. To gaskiya babu daɗi, tunda kusan zan ce hutun dole muke yi. Kasancewan inda kamar yadda ake aiki ne a yanzu ba mu da chance ɗin da zan tsaya ma in yi magana da kai haka saboda aiki yayi yawa. To a kullum kuma gaskiya muna fuskantar barazana ta inda muka baza dukiyoyinmu a waje, tunda duk yawancin ayyukanmu muna siyarwa ne bashi. Akalla ko da a ni ina jin jiya akalla ina da bashin da ya kai miliyan 1 a waje, wanda kaga in abu ya faru da wayannan kwastomomin namu kusan kamar mu ne muka yi asara. To a gaskiya ba ma jin daɗi gaskiya.
Tahir Jibrin shine shugaban matasa na kasuwar Abbatuwa, ya shaida cewa a matsayinsu na 'yan kasuwa ba su da dalilin shiga zanga-zangar domin gujewa fitina, don haka ne suka gwammace su yi zamansu a kasuwar, yayin da wasu ke zaman majalisa, wasu ko sun gwammace su yi ta buga ƙwallon ƙafa a harabar kasuwar.
Da ce mun san suwa suka shirya ta kuma ya aka shirya ta za mu shiga, babu wanda ya tuntuɓe mu akan wannan abu. Kuma muna nan.
To yanzu za mu iya cewa zaman dole ne kuke yi, wasu ma na ƙwallo saboda baya kasuwa ne, bayan da za ki kasuwanci ne ko yaya?
Zaman Babu, inda kaga babu masu yanka, kaga Yarbawa nan duk ba su shigo ba. Babu wanda ya shigo ma masu siyan nama, babu wanda kaga ya shigo siyan nama ko wani abu. Ka gani kasuwar shanu ma.
To me fatan ku?
To fatan mu dai masu zanga-zanga ya Allah ya sa gwamnati ta ji kukansu kuma ta gyara.
A nasa ɓangaren, Abdullahi Hussaini A. Jahun, wanda shi ma ɗan kasuwa ne a Abbatuwa, cewa ya yi kwalliya ta biya sabulu tun bayan da aka fara zanga-zangar, domin ta tilasta hana yanka da hada-hada a sassa da dama na kasuwannin jihar, wanda hakan naƙasu ne kuɗin shiga da gwamnati ke samu a kasuwar ta Abbatuwa, kuma hakan ne zai sa gwamnatin ta fuskanci saƙon jama'a.
To mu zanga-zanga alhamdulillah ana yin abin da muke so, kuma al'amuran da yadda muka tsara al'amura suna tafiya daidai. Ai nan rabano ne ake karɓa, can ma ana karɓar rabano, wanda akalla kullum tsakanin nan da can ana haɗa sama da naira miliyan 10 rabano. So kuma kaga naira 50 yau ba za a samu ba.
Zanga-zangar a jihar Legas da ma jihar Ogun na ci gaba da gudana cikin lumana, yayin da jama'a ke ci gaba da shige da fice ba tare da cikas ba.
Eh, bari tukuna, bari mu gama ɗaukar rushes.
Ya wancan zai
Okay.